Za ku fahimce ni ku 'yan Najeriya idan na buga muku misali da Obasanjo. Duk bala'in da Najeriya ta shiga ciki daga 99 zuwa yau, to Obasanjo shi ya tsara shi. To me kake tunani da ba a kashe irin su Obasanjo ba a lokacin da aka yi ku na su mai kada? Me kake tunani a lokacin da aka yi yaƙin basassan Najeriya da ba a girbe irinsu ba? Wannan ƙwaya ɗaya kenan aka bar muku, Obasanjo. Yanzu bala'in Obasanjo ya wuce Najeriya, ya tsallaka Afirka. Yanzu bala'in ya wuce har Turawa yanzu amfani suke da Obasanjo. Cibiya mafi girma ta makircin duniya, Obasanjo ba da kuɗi aka gina ta, don haka sai aka sa mata sunan shi a cikin Amerika, yau wata 3 da ƙaddamar da ita. Wannan shine Obasanjo. Me kake tunani da an bar guda 60? Shine irin wannan tarihin. Shine irin wannan tarihin. Kasancewa lokacin Obasanjo aka kawo Telecommunication Giants Company, MTN, Glo da sauransu. Kasancewa har Obasanjo ya sauka, in ka sai kati sai an zuba mishi kuɗi. A lokacin da za ka danna *1 555, ai *555*1, 1 ɗin nan na Obasanjo ne, code ne wanda da ka sa 1 ɗin nan, kana sawa abin da ka sa za a cire Obasanjo wani abu ya fada cikin kuɗin account din shi. Code ne. Baka ga daga baya da ya sauka MTN ta cire 1 ɗin ba? Baka ga yanzu in ka kuma ko a wancan lokacin fa, dan baka san kan garin bane, ko a wancan lokacin ka cire 1 ɗin ka sa *555* ka sa katin ka zai shiga. Amma sai suka ruɗe ku cewa ku sa 1 ɗin. 1 ɗin na Obasanjo ne. Yana sauka sai MTN suka ce a cire 1 ɗin ko baka sa ba. Kuma dama haka ne, an sa ne dama in his favor. Haza huwa Obasanjo. Wa ma adraka ma Obasanjo, ko wa ma adraka man Obasanjo. Allah ya kiyaye. To me kake tunani yanzu da a ce ana da irin su Obasanjo guda 30 a ƙasar nan? Da an shiga uku. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya haifar da wani yanayi. Ire-iren su Obasanjo su suka yi wasu Sardauna ku, su ne su Aguiyi Ironsi. Da aka juye su kuma sai aka sake yin ku a kansu, shine aka ba aka hallaka su gaba ɗaya. Ire-iren su Obasanjo su suka tashi suka tayar da Nigerian Civil War a ƙarƙashin Ojukwu. Kaga Ojukwu har ya mutu fa bai tuba ba. Don mun je taro da Ojukwu a nan Arewa House, da Buhari ya miƙe, Ojukwu yana jin Hausa ras, da Hausa ya jawabi. Don Ojukwu ɗan Sabon Gari ne, Benin Street nan aka haife shi, nan ya girma. Uwar shi ƙosai take da doya. Lokacin muna yara shi yasa aka tashi ane mana tashe, mu ma sai daga baya muka san fassarar shi. Uwar Ojukwu ta rasa doya sai dako. Ga ta nan opposite Limi Clinic nan kaskonta yake na tuya ƙosai da doya. A aje wannan tarihi. An fahimta jama'a? Abinda nake so in ce, a wannan lokacin Ojukwu sai miƙe a wurin taro bayan an yi 2003 election, zaɓe na 2003, ya miƙe gaisuwa sai ce, da dukkan girmamawa ga mai girma General Buhari, ina cewa mai girma kayi kuskure da har a ce an yi zaɓe kai ka tabbatar kai kaci, amma kuma ka tafi kotu. Ya ce in ni ne kai, Kano kawai ta ishe ni. Ya ce to duk mutanen Kano suna bayan ka. Ya ce to da sai in je Kano sai in kafa gwamnati. Ya ce sai a ci gaba da yaƙi ana karɓo sauran jihohi. Wallahi ina zaune sai na ce Ojukwu bai tuba ba, an yi kuskure da aka yafe mishi, bai tuba ba. Kaji fa, ya ce in shi yake da jiha ɗaya irin Kano, a Kano zai je kafa gwamnati sai a ci gaba da yaƙi ana karɓo sauran. Ya ce shi ba zai je kotu ba. Wannan shine Ojukwu. Su suka tada civil war. Aka sake tahowa ire-iren su Obasanjo ɗin nan 1976 su suka tashi suka yi wa Murtala ku, irin su Dimka da irin su Bisalla.
Na gaya muku akwai kaset muna nan da shi a nan wanda Paul Gindiri a Jos 1986 ya wannan kaset ɗin, yana faɗin ire-iren waɗannan masharranta ne gaba ɗaya. Paul Gindiri da kanshi yake lacca yana faɗin yadda aka bi aka hallaka irin waɗannan. Ya ce wuta aka rinka zuba musu tar. To wannan kisa da aka yi musu daga 1966 zuwa 1976 shi ya yayyafa wa Najeriya nan tamu bala'i. In ba don haka ba da Najeriya a yau a yadda take ba haka take ba. To don haka mu ma muna da irin Ubayyu dan Salulu, zaka fahimta. Shi yasa ana karatu a rinka haɗa maka da abin da zaka fahimta. Kar ka ɗauka Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya mutu, a'a, akwai ire-iren su. Zaka zo ka ji wani karatu nan gaba, malam zai ce shi yasa Allah har ya gama saukar da bayani akan su a Qur'ani bai taɓa faɗin sunan su ba, domin a kowane zamani za a iya samun irin su. Kawai ana son ku dubi irin ayyukan ne. Ko kun fahimta jama'a? Ba Obasanjo ne ya tafi sulhu da 'yan Boko Haram a Maiduguri ba? To za ku zo za ku ce wata ran Albani ya faɗi Obasanjo yana daga cikin shugabannin Boko Haram a Najeriya. Za ku zo za ku ce Albani ya faɗi. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, yana daga cikin Boko Boys leaders ɗin ma. To kun ga anan wannan ƙwaya ɗaya kenan, ku duba gaba ɗayan ƙasar ya hana ta zaman lafiya. Shi ya zo ya kawo mana wannan mai rubabban bakin from nowhere. Ga ƙasar nan ta tsaya cik, shi kuma yana buge cikin giya, bai ma san ƙasar ta tsaya ba. Duk wannan aikin Obasanjo ne. Ko an fahimta? Shi yasa in ka fahimci wannan tarihin to ka yi addu'a ga Abacha, Allah ya gafarta mishi. Ya yi muku wani plan, Allah ne maɗaukakin sarki ya nashi ikon. Da an kawar da ire-iren waɗannan kaf, shi ma Abachan ya tafi, to da yanzu wani abu ne yake faruwa a ƙasar daban. Amma kaga ƙwaya ɗaya ne ya zama bala'i. Allah ya kiyaye. Malam ya ce wa na'khudhu min hadha amra.